Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Okoro. Shirin da ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci domin ilmantarwa da faɗakarwa, wadda musamman muke gayyato malam ya shigo zauren nashi domin ya ansa tambayoyi da kuke yi wa yayin da kuka kira lambar waya. Sunana Abubakar Yahaya, wadda nake jagorantar gabatar da shirin daga nan kafar Progress FM mita 97.3 a garin Gombe. Wadda kuma yau ma mai zauren ya riga ya zauna tuni, wato a shekarun ya zauna kuma ya shirya tsaf domin ba mu ilimi kamar da aka saba a kar makalla ƙarshe.
Ya kunna mana wuta ne tana Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na to, kamar yadda muka saba a cikin shirin, kakan yi mana wani ɗan taliki a matsayin mabuɗin kunne kafin mu shiga cikin shirin kaɗan-kaɗan. Yau da me za mu buɗe shirin?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله masu sauraro wa barakatuh. To, abinda za mu buɗe shirin da shi a yau shine khiyana. Ma'ana khiyana shine ha'inci wanda ya shiga cikin zukatanmu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi maganganun ha'inci a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Ubangiji ya ce inna Allah la yuhibbul kha'ini. Allah baya son maha'inta masu ha'inci. Suratul Anfal aya ta 58. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi a wata ayar yana cewa inna Allah la yuhibbu kulla khawwanin kafur. Allah baya son dukkan wani mutum mai yawan ha'inci ko mai kafirce ma ni'imomin Ubangiji. Dubi Suratul Hajji aya 38. Ubangiji ya sake faɗi akan cewa wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Lalle Allah baya shiryar da makircin masu ha'inci. Suratu Yusuf alaihi salam aya ta 52. Sannan ya sake faɗi a wani guri yana cewa inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan athima. Allah baya son mutum mai yawan ha'inci kuma mai yawan zunubi. Suratul Nisa aya 107. Ubangiji ya sake faɗa cikin Suratul Ghafir aya ta 19 yana cewa ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah ya san idanuwa mai ha'inci wa ma tukhfi sudur, da abin da ta ɓoye a cikin ranta. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Suratul Tahrim aya ta 10 akan matan wasu daga cikin magabata, inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Wato sun ha'inci annabawa da mazajensu da suka zauna da shi. Ubangiji ya ce za mu shigar da su cikin wato wuta. Waɗannan ayoyi da muka kawo duka shimfiɗa ce akan abin da muke son mu faɗa na ha'inci. To ha'inci ɗin ya karkasu gida-gida. Akwai ma'anar khiyanatullahi wa rasuli, akwai ha'intar Allah da ha'intar manzon Allah. To wannan watakila yana buƙatar dogon bayani, amma dai har Allah da manzansa Allah ya ba da shaidar ana masa ha'inci, sannan ana ha'intar manzon Allah. Na biyu akwai khiyanatul wadi'a, wato ha'inci irin na wanda zaka ba mu ajiya. Ajiya ka bashi ajiya amma zai ha'ince ka. Na uku akwai khiyanatul zawjiya, ha'inci da ake tsakanin ma'aurata. Misali kana auren mace kana WhatsApp da wata, kana ita ma tana WhatsApp da wani, ga ku akan gado ɗaya amma gashi kuna munafurtar juna, kowa yana ha'intar ɗan uwansa. Ba dogon bayani za mu yi akan su ba, inda muke son mu isa shine akan wani al'amari, khiyanatul ilmi, wato ha'inci a ilimi. Wannan shine ma jigon abin da muke son mu yi magana, ha'incin ilimi. Sannan akwai abin da ake kira khiyanatul amal, wato ha'inci na aiki. A aikin gwamnati ana samun ha'inci, a barema ana samun ha'inci, ka bawa mutum aikin gyaran mota ya maka ha'inci da dai sauransu, ko ka bawa mutum aiki ko wani abu na jinga ya yi maka zaka biya shi kaza ya saka ha'inci. Duka waɗannan babin su daban. Ayoyin can da muke magana suna tabbatar da wannan. Ayoyi dai Allah ya nuna dukkan ayoyin da muka karanta ɗin nan Ya ce baya son masu ha'inci ne, kuma ana samun masu yi. Sannan akwai na shida, khiyanatul majlis, ha'incin majalisi. Akwai wanda suke zama a majalisi su rinka ha'intar juna, ana munafurci, ana yin wasu abubuwa. Sannan na bakwai akwai khiyanatu siqa, ha'inci da bayan ka amince da mutum, ka aminta da mutum, ka bashi aminci, ka tabbatar da komai, ka bashi amana, sai ya ha'ince ka. Duk ana samun wannan. Sannan akwai khiyanatul tarbiyya, akwai ha'inci a wajen tarbiyya da muke, wanda ana ha'intar abin da ake ma tarbiyya. Daga uwa tana koya ma ɗanta sata, ko tana iya koya ma ɗanta ƙarya, ko tana iya koya ma wannan a cikin tarbiyya ne, don duk abin da ka ɗora yaro renonsa kake yi. Sannan na tara akwai khiyanatul amana, akwai ha'inci cikin amana. A baka ofishin gwamnati da dukiyar jama'a da komai, kai sama da faɗi, ha'inci ne na amana, na cin amana. Sannan na 10 akwai khiyanatul mu'amala, akwai mu'amala ta saye da sayarwa wadda ake yi tsakanin mutum da mutum amma yana ha'intar ka. Sannan akwai khiyanatul bai'i, ha'inci wajen ciniki. Motar ka tsohuwa sai ka mata fenti ras, amma injin ta ya buga. A irin waɗannan duka suna nan da dai sauran ire-iren waɗannan ɓangarori. Sannan akwai na 12, khiyanatu siyasa, wato ha'inci irin na siyasa. Tun ya zo ya ziga ka amma wallahi kai yake son ya zurma cikin rami. Duka ana irin waɗannan. Sannan na 13 akwai khiyanatu bainan nas, ha'inci tsakanin mutane, ba mutum kayan kai je sayar. To waɗannan ha'ince ha'ince dukkansu suna a rayuwa ne, muna rayuwa a ƙarƙashin su. Amma bari in ɗauki guda ɗaya ne magana a kansa, shine khiyanatul ilmi, ha'inci da ake samu a cikin ilimi. Yanzu muna da makaranti iri daban-daban wanda kuma ana ilmantarwa. Duk da dai idan ka ji an yi magana akan ilimi, ba ana magana akan ilimi na addini wanda ake zuwa na, to ko shi akwai ha'ince ha'ince. Wani yasa za ka samu a ce ma hadisi da'if, a ce maka shi wanda ya ruwaito hadisin mubham ne, a ce maka a'a akwai tadlisi a ciki, akwai wane ne, duka nau'o'i ne waɗanda suke sa ba za a karɓi magana. Abin da yasa na kawo wannan, wallahi ina jiye ma al'umma abun tsoro. Wal'alla ko ni kaɗai nake da wannan tunanin, ko kuma da yawa sun yi tunani ba yadda za a yi su yi magana. Abin da nake hangowa a cikin harkar da ta shafi ilimi daga firamare zuwa sakandare zuwa colleges zuwa jami'o'i, wato ha'inci na ilimi ya shiga na satar jarrabawa. Waɗanda suke aiki a waɗannan gurare sun san abin da nake nufi. Idan firamare ba ta yi kyau ba, sakandare ba ta yi kyau ba, to jami'ar ma ba za ta yi kyau ba. Satar jarrabawa, tare da cewa Ministry na Education suna da ƙoƙarin kare waɗannan al'amura na su ga cewa sun hana irin satar jarrabawa nan. Amma idan ka shiga, misali malami ya ƙi koyarwa kuma ya makin oba, ha'inci ne. Baka koyar ba amma ka ba mu yara ci. Ko kuma ma a'a, kai kake buɗe ƙofar a yi satar jarrabawa, ko supervisor ka da ya zo shi yake ba da ƙofar a ci wannan jarraba. To nan gaba kaɗan abin da zai same mu shine illar da nake son in faɗa. Wato illar da za ta same mu a nan gaba shine, kaga dai ba mu da garantin za mu fitar da ƙwararrun likitoci da satar jarrabawa. Ko akwai? Babu yadda za a yi a samu ƙwararru kam. Kaga illa wannan babbar illa ce wanda za mu rinka mutuwa haka kawai ba likita ƙwararre. Domin idan likita zai samu dama ya sata jarrabawa, to me ina aka dosa? Kuma da ya za a iya treating ɗin mutane, kuma da ya za a iya gane akwai illa. To koma kan engineers waɗanda suke masu kula da gine-ginenmu, za a yi gidan sama amma da sata jarrabawa. Ka san kenan mun tona ma kanmu kabari, don gidan zai iya rusowa a kanmu. Haka ne ko? To ina ko maganar engineers waɗanda suke kula da motoci ko jiragen sama ko wani abu mai kama da haka, da satar jarrabawa ba da garanti ba. Muna da matsala. Haka ne? Ina waɗanda suke irin su geologists masu amfani da abubuwan da ya shafi a'a ƙarƙashin ƙasa, a'a ruwa, wane ne da sauransu duka. Ina likitan dabbobi misali idan zai yi satar jarrabawa a ce an kyankyasa shi kuma ya fito, shi zai nuna muku naman da ya kamata ku ci. To ina masu kula da lafiyar mutane irin waɗanda suke nas nas da sauransu duka a ce da satar jarrabawa. Ta ya za a yi lafiyar mu ta tsira?
To fa mun fuskanci bala'i. Ministry suna ƙoƙarin bakin su, na sani, waɗanda na sani suna aiki a gurin suna ƙoƙarin cewa a ja hankalin mutane a daina irin waɗannan sace-sacen satar jarraba. To amma za ka samu yanzu sai ka ji ɗalibi yana ce maka an fi cin NECO ko WAEC a makarantar kaza, dan Allah su question ɗinsu daban ne ko sata ake a gurin? Za ka ji ana faɗan haka, ɗalibi da kansa zai ce ma a biya masa NECOnsa a wuri kaza saboda wai an fi cin jarraba. Shi kan question ɗinsu daban ne ko akwai wata kumbiya kumbiya da ake?
Za a rasa ba.
A inda question ɗin ɗaya ne na WAEC da NECO, to me yasa sai guri kaza ake samun ci, guri kaza kuma ba a samu? To wallahi wannan ha'incin Allah baya son sa. Kwanan nan na yi program na Kasan Addinin Ka, an saka mutane da dama sun yi ta kira kuma sun yi ta comment. Maganar da muka shine wani ya shiga aikin gwamnati da takardar wani ta ƙarya, sata jarrabawa. A'a, wani ma malamin shi yake ba da amsa, bai yadda da abin da ya ba ne. Ta ya za a yi mu samu keke da keken abin da muke son na haƙiƙa? Wannan yasa za ka ga cewa idan an saka yaro ya tafi jami'a, a sakandare watakila a zo a yi solving ɗin problem, misali nake cewa a question ɗin ma a ba su je su yi solving, su zo ranar jarraba su rubuta, ka ga yaro da distinction. Amma in ya je jami'a abin ba zai yi ba, sai a kore shi. Kuma hatta drama, akwai 'yan drama da suke yi, don na ga wata drama wanda ake yi, wata shugabar makaranta ce, wani ya zo a matsayinsa na uban yaro, ita kuma ita ce headmaster a makarantar, ta fito a wannan matsayin, ka gane? Ɗanta bai ci, ɗansa shi bai ci ba. Ya saboda a nuna mutane abun ya kai a yi drama a kansa. Sai ga shi yana ce mata, to yanzu me ya kamata a yi? Ni gani gani da ke ne a ofis, ya za a yi? Saboda haka suka yi abin da suka yi, ya bata kuɗi, sannan aka kira malamin da ya makin din, aka ce ya canza makin din, duk a cikin dramar. Kuma wannan abin da yake faruwa ne dramar ma suke yi, abin da yake faruwa ne. So gaskiyar magana shine muna da matsala, kuma wannan shi zai kashe iliminmu, kuma shi ne matasanmu da za su taso ba mu san wace irin future din ba ne da za a samu a nan gaba. Amma dai muna da barazana akan al'amarin likitanci wanda zai kula da lafiyar mu a nan gaba in satan nan ta ci gaba, za ta jarraba. Muna da barazana akan gine-ginenmu, muna da barazana akan samun ƙwararrun malamai a university. Zai wahala a same su don da irin wannan da haka da haka da haka. Misali, mun je muna course na masters, bayan mun gama shekarar ɗaya muka tafi da mutum, bayan mun je mun gama an yi komai za a fara rubutu, sai gashi kawai ya zo ya ce mun shi ya gama rubutu. Na san mutumin nan fa, ya ce mun ya gama rubutu. Na ce to mu ko proposal din ma tukunna ba a gama tantancewa ba, ya aka ka gama? Kawai baki aka hada da supervisor sa aka ɗauki project ɗin wani na shekarun can baya aka yage bangon, ka gane? Aka yage bangon, aka yage nambansa, aka ce duka ya je ya sake yi, a kawo sai a sa bangon a ɗora masa a baya da sunan wancan da nambansa da komai duk an cire. Wannan fa da malami aka haɗa baki ake wannan, da kuma examiner wanda yake external examiner zai zo. To kaga jama'a, yanzu wannan idan likita ya biyo layinsa ko injiniya ya biyo ko kuma wani abu aka samu wannan, kai ko ma me ya biyo, in dai zai je amfani da wannan kwalin masters ko a koyarwa ko a wani abu, kai ka san ƙarya ne, kuma wallahi ka san dole illarsa za ta fito. To abin da muke son mu nuna, wannan ha'incin guda ɗaya kenan wanda yake cutar, wanda zai ci gaba da cutar mu. Sauran ha'inci guda 12 da na lissafa ko guda 13 duk ban yi magana a kansu ba. Amma yanzu ga ha'inci guda ɗaya, kuma mu kalli ha'incin nan inda zai kai mu, mu kalle shi inda zai kai mu a cikin rayuwa. Ka san dai dole muna da barazanar samun likita ko muna da barazanar samun injiniyoyi, muna da barazanar samun ƙwararrun malamai a jami'a. A bar ma waɗannan guda uku kaɗai su isa, bar da sauran ɓangarori. To shi kenan, idan ɓangaren ƙwararrun malamai babu, babu ƙwararrun likitoci, babu ƙwararrun injiniyoyi, saboda duk kowanne ya sata jarrabawa yi, to matsala ta faru. To kiran da muke yi shine iyayen yara su ma suna da hannu a ciki.
Wannan ita ce gaskiyar magana. Iyayen yara suna son su ma su ga 'ya'yansu sun ci ko da ba su dace ba. Kuma in dama ce aka samu za a iya ba da kuɗi. To mun kashe kanmu a wannan gurin. Sannan malamai da suke iya ba da wannan su yi makin ƙarya, ko kuma supervisor da yake zuwa ya kalla kuma ya bari a yi. Mun san lokacin da ba ha'inci, lokacin da muka zamanto malamanmu duka mutanen Egypt ne, mafiya rinjayen su a lokacin daga Egypt suke zuwa, wasu daga abin nan haka. Amma in za ka shiga ɗakin jarrabawa sai an caje ka, wallahi sai an maka caji wajen sau uku, saboda ka tsaya ka dogara da kanka. To amma yanzu abin mamaki, za a zo ana OBJ ana karantawa, jarrabawa ake, malami yana cewa B shine amsa, ko C shine amsa, ko E shine amsa, ko kuma D shine amsa. Wannan yaron me yayi kenan? To kuma wannan shine zai gama wannan ya zo ya shiga jami'a, wataƙila a likitancin ma ya je ya sata, wataƙila injiniyarin da ya karɓa ya yi sata, wataƙila wannan fa matsala ce fa mai girma. Amma na san ministry suna bakin ƙoƙarin su akan supervision, akan kuma sai an daina sata jarrabawa, to su ƙara. Sannan mu karan kanmu malamai mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu yi aikin. Sannan su karan kansu yara su ji tsoron Allah, su tsaya su yi karatu. Sannan su karan kansu iyayen yara, in an yi ma yaro repeat, to su tabbata cewa repeat din aka yi, saboda in ba wannan ba ba za a samu ƙwararre ba, ba za a samu ƙwararrun ba. Don haka wannan ha'inci ne wanda zai iya cutar da mu a rayuwarmu gaba ɗaya, gaba ɗaya zai iya cutar da mu. Domin irin wannan aka tafi, to nan gaba an samu shekara 30, waɗanne irin malamai za a samu shekara 30 nan gaba masu zuwa, ko shekara 50, ko waɗanne irin likitoci za mu fitar, kuma waɗanne irin injiniya za mu fitar? Wannan fa kawai ha'inci ne wanda ya taso daga firamare ya taso zuwa sakandare, sannan ya karnan matsayi. So iyayen yara su ji tsoron Allah, in an yi ma yaro abu su daina zuwa suna abin nan. Sannan su malamai su ji tsoron Allah, a kalli wannan al'amarin. Sannan ita kanta gwamnati ta daina alfahari da kawai watakila ta matsa a ce sai an fitar da result mai kyau saboda zamanin gwamnatin kaza ce kaza ce. Kasan duk akwai waɗannan al'amuran. Matsalolin suna da yawa ta ɓangarori da yawa, sai dukkan mu kowa ya yarda. Ko? Yawa idan za a mai da jarrabawa wata alfahari ne ta siyasa, da cikin ilimi ba maganar siyasa. A ce to ai a zamanin mu ne aka yi kaza, ba a taɓa cin waye irin wannan ba, ko ba a taɓa cin ne ko irin wannan. Ka san duk akwai irin waɗannan al'amura, kai ka fi ni sani. Amma dai mu ji tsoron Allah, da mu da gwamnati da malamai da almajirai ɗalibai da iyayen yara, a daina siyasantar da ilimi, ya zama hakikatan ilimin ne. Kowa kaga ya ci da gaske nan ya ci, in an zo practical zai iya, in an zo dependent zai iya. Amma da yawa zaka ga cewa ga yaro da distinction da credit da wane ne, ga JAMB an yi wane ne, duka gashi an bashi, amma kuma ko aji ɗaya ya kasa karisawa a jami'a an kore shi. Yana faruwa.
Kuma wanda suka gama ma sun gama ma ko
To gashi nan. Saboda haka wannan ha'incin zai cutar da mu. Don haka a kalle shi, a yi iya bakin ƙoƙari. Ba mun san ministry suna iya bakin ƙoƙarin su. To Allah ya taimaka. Ma dai a ƙara sa idanu akan waɗannan al'amura. Kuma ya kamata time to time a rinka faɗakar da mutane illar satar jarraba. Domin Usaimin yana da maganganu akan ka yi satar jarrabawa ka fito da takarda mai kyau. Ya ce gishu ne. Kuma annabi ya ce man gashana fa laysa minna. Wanda duk mana gishi baya tare da mu. Har ma dai daga ƙarshe ce in dai da ha'inci kai satar jarrabawa ka samu kuɗi aka ɗauke ka aiki da sata, to ka gina rayuwarka akan tushe mummuna. Saboda ma baka cancanta ba a baka wannan abun. To in an baka albashin nan zai zama halal, akwai shakku. Balle kuma ka shigo aikin gwamnati da takardar wani, shi ya sakandara ba kai kai ba, sannan ka zo ka karɓi appointment, kai kan ma condemn ai gaba da. Police kake ko dan ko soja ko ma wane ne ko malanta ka karɓa da ƙarya, to dalle ne ka sani ba takardar ka bace, wannan gishi ne, man gashana fa laysa minna. Dole a ɗauki waɗannan matakan saboda amana ce. Wannan shine abin da za mu faɗa, amma wala Allah rana ya to idan mun zo ma ɗora kuma akan wato asarul abin nan khiyana, illoli da ha'incin yake fitarwa. Akwai illoli wanda malamai suka ce in dai za a yi ha'inci akan wannan, To akwai illoli za su kai kusan guda 10, kuma za mu ƙirga su. Kuma wataƙila ma in mun ƙirga su, 'yan ƙasa za su ci an shiga saboda ha'incin jarrabawar. Na.
To muna godiya akramakallahu da wannan matashiya da kai mana cikin wannan shiri kamar yadda aka saba, 08028111738 ko kuma 07036953836. Lambobin da za ku kira kenan domin tambaya cikin wannan shiri kamar yadda aka saba na zauren Sheikh Muhammad Muke. Assalamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar Yahaya da kai da babban malaminmu, ina muku fatan alkhairi, kuma ina malam godiya, ina kuma jingina masa da wannan gudunmawa da yake da al'umma.
Muna godiya.
To masha Allah. To a yau dai malam, idan na ce sunana Muhammadu Kamisu ba zan ƙarasa ba saboda ranan ka ce kai ma kana daga cikin almajirai, amma
Muna jin almajiran kunnan insha Allah.
To malam, alhamdulillah, ina godiya tsare, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, muna godiya malam Kamisu.
Yanzu. Sannan akwai kuma sati biyu da wuce malam, akwai gaskiya har ga Allah wannan ma faɗakarwa da kai na jama'a. Muna godiya tsare, kuma maganan ka haka take. Misali kamar yadda ka ce idan mutum ya shigo kuma ya kasance a ko mutum ba ƙungiyar kai ke ba ko ba da kai ke ba, a ka nuna cewar kai ba wani na Allah sai kai. To gaskiya wannan abu yana nan cikin jama'a da yawa malam, saboda mutum wani gashi na Allah ne ma mutumin ƙwarai ne wallahi malam, amma idan ba aƙida ku ɗaya da shi ba wallahi sai maka mummunan da ko kuma wata mummunar fasara. To gaskiya wannan al'amari ya yi ta cikin al'umma, inda sun samu malam ka samu wata huɗuba irin na ka san addini kan wannan ɓangare kawai tashi kai malam ka mana a wannan kasa, muna godiya ƙwarai. Na malam, akwai tambayoyi na da aka bani in maka na mutane guda biyu.
Na'am.
Akwai wani wanda ya ce wani sati biyu da yake ya ji ka ce idan mutum ya yi addu'a to ya ɗan iyakance ko ya ɗan kwatanta lokacin da yake son yin buƙatar nan, to hakan ba daidai ba ne. Ce to kamar misali bashi ake bin sa, an yi ka'ida da shi wata ɗaya. To wannan wata ɗayan akwai laifi kamar ya dinga roƙon Allah kafin wannan lokacin Allah hore masa ya biya, haka akwai laifi ko babu? Sannan shi kuma na biyu ya ce shi ma wata damuwa ce dai, amma bai gaya man damuwar ba. Ya ce to ya yi addu'a, ya yi dukkan matakan da malamai suke faɗa a bi da istighfari da sadaka da gyara ayyuka ya yi. To amma kuma dai abin kullum sai hawa yake. Ce to sai wata ran ya ɗan fara tunanin cewa kash, wai shi wannan abu kan ya ƙi ya ko dai an fara ɗanɗana masa azaban ladana dunan azabar akabar. To kuma sai ji an wannan tunanin ko bai ba, shi ne yake tambayar malam wannan tunanin dai akwai laifi ko kuma dai bai laifi ba. To wannan su ne saƙon da aka bani malam. Allah ya saka da alkhairi, ka tashi lafiya.
Jazakumullahu khairan. To madalla malam Kamisu mai almajirai, jazakumullah. Ko da yake a cikin mu karisa, amma mu almajirai a gurin mu manyan mutane ne. Yawa, tunda ni shekara ta 10 ina fama. To saboda haka mun san kuma da tarbiyya da dukkan abubuwa da ka sani da jarumta, duk almajirai suna da shi. Domin su ne dare baya ba su tsoro, kuma wurin kwana baya ba su tsoro, sannan yunwa ba ta ba su tsoro. Jaruman mutane ne iyaka, amma dai ba a fahimce su ba sosai, wallahu alam. Sannan kamar abin da ya ambata na cewa babu shakka kyamace kyamace ta yi yawa a tsakanin mutane, wannan mummunan al'amari ne cewa wani ya zama kaza, ni ba ruwana da shi, ba zan amsa sallama shi ba. Shi manzo Allah cewa yayi zan shiryar da ku ga abin da ba za ku shiga aljanna ba sai da shi, wato shine imani. Shi kuma imani ba zai samu ba sai da ƙaunar juna, ƙaunar juna kuma ba za ta samu ba sai da yaɗa sallama a tsakani. To kaga kenan manzo Allah ya tsara abubuwa guda uku. Sannan wani hadisin ya zo ce kai sallama kan wanda ka sani da ma wanda baka san shi ba. Har ma me akwai wani littafi, ba zan iya cewa ma ba zan iya na manta sunan littafi, amma dai na karanta tabbas. A ciki yake cewa idan ka je gari ko kuma kafin ka je gari sai aka ce ma akwai waɗanda ba musulmai ba da yawa a garin, su suka fi yawa waɗanda ba musulmai ba, amma akwai musulmai a cikin garin, amma kalar rigar su kaza ne. Yace to duk wanda ka gani da kalar wannan rigar kawai ka kyautata masa zato, kai masa sallama ka wuce. Su kaga wannan duka abu ne wanda yake nuna haɗin kai, kuma in ba wannan ɗin ba ba za a samu wato haɗin kan da ƙaunar juna ba. Muna fata dai kamar yadda ya nema din za mu duba mu ga time ɗin mu insha Allah sai mu ga wannan. To banda wannan kuma sai tambayarsa da yayi kamar cewa maganar addu'a ko maganar yayi addu'a amma dai kamar bai samu amsa ba.
Biyan buƙata.
To, ita addu'a kullum idan ka yi ta, kada dan baka ga amsa ba ka fara tunanin ko ana ɗanɗana maka wata azaba ne. Wannan zaton ma da ya kamar shi yadda shi ya faɗa, shi ma ba zato ne wanda ya kamata a ce an yi ba. A kullum ana inda zanni abdi, hadisi ne na kudusi. Allah ya ce ni ina nan a inda bawana yake zato. Sannan abin da kuma abin nan hadisi ya zo yake magana cewa ana amsa addu'o'i ta hanyoyi guda uku. Ko dai in kai addu'a ra'ayal aini Allah ya amsa maka ka ganta a fili, ko kuma in kai addu'a Allah ɗin ya amsa amma ba abin da ka roƙa zai baka ba, zai kare maka wani bala'i, wata ƙaddara da aka ƙaddara maka ta wannan hanyar. Kaga biyu kenan. Hanya ta uku shine ko dai kai addu'ar Allah ya amsa amma ya ajiye maka a lahira. To yanzu kaga shi bai sani ba ko a lahiran aka ajiye masa. To saboda haka amma abin da manzon Allah ya ce ud'ullah, ku roki Allah, wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu sakankancewa da amsawar. Sai dai amsawar za ta iya biyowa ta hanyoyi guda uku. Idan wannan bawan Allah ya yi addu'a ne aka ajiye masa a lahira, to kaga ba zai gan shi ba a duniya.
Ya ma fi arziki.
Kuma ya daina tunanin wai yanzu Allah ne yake ɗanɗana masa azabal adna dunal azabil akbar. A'a, matuƙar addu'a baka yi ta da yanke zumunci ba, baka gina ta akan sabo ba, baka yi ta akan wani abu wanda na cutar da wani ba, to Allah yana son ta. Kuma in ka yi ta, mu a bisa namu iya hasashen da kyautata zaton mu shine Allah ya karɓa. Sai dai ta hanyoyi guda uku nan zai iya karɓa ma. Ko dai ya tunkuɗe maka wata musifa mummunar kaddara baka sani ba, ko kuma ya baka amsa ra'ayil aini ka gani, ko kuma cewan a ajiye ma sai ka je lahira. To amma wannan ba yana nuna maka cewa ba za ka ci gaba da yin addu'a ba, za ka ci gaba da yin addu'a don kowanne ɗin Allah ya maka shine mafi alheri a gurin Allah. Domin in ya amsa maka zahiri ya baka abin da kake so, to shikenan ka samu, kuma ka samu abin da kake so, ijaba ta faru. Idan ya tunkuɗe maka kaddara, wannan ba za ka iya sani ba, amma shi Allah ya san abin da ya maka, gode ma Allah akan kowane hali. Idan ku yi ajiye sai a lahira ka samu, to nan ma sai ka ɗauka Ubangiji ya fi zaɓin ya baka lahira sama da ya baka duniya. To saboda haka, amma ba yana nufin cewa wai yanzu ka yi addu'ar kuma ana ɗanɗana maka wata azaba ko kaɗan, ba haka ba ne. Mu ba ma wannan zaton, zaton mu shine Allah ya amsa addu'ar ta hanyoyin nan ɗaya daga cikin su, wanda kuma idan guda biyu ne duk ba za ka iya ganin su ba. In an ajiye a lahira ba za ka gani ba, in kuma an tunkuɗe maka wata mummunar kaddara ne nan ma ba za ka sani ba. Shi Allah shi ne ya sani. Saboda haka ya ci gaba da yin addu'a, ya ci gaba da kyautata zatonsa ga Allah, ya ci gaba da roƙon Allah, zai ga amsa. Amma wannan jinkirin ba azaba ba ce. Ina tuna Annabi Musa ce yayi addu'a da ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana dimis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Sai Allah ya ce qala qad ujibat da'watukuma fastaqima, na amsa addu'ar amma ku daidaita, wala tattabi'ani sabila alladhina, kada ku bi hanyar waɗanda ba su da sani. Wannan addu'ar malaman tafsirin sun zo sun ce ujibat, an amsa, amma sai bayan shekara 40 amsar ta bayyana. Saboda haka shi ma kada ya ɗauka wai wani abu ne wanda Allah yake yi masa na azabtarsa na duniya, ko kaɗan ba haka ba ne. Don haka addu'arsa tana nan, kuma mu a zaton mu an amsa, ya jira lokaci, amma a wannan lokacin da zai ci gaba, ya ci gaba da gaya ma Allah, domin ita ce hanyar godiya. Ba za a ji mu ba ko?
Na to da fatan za a yi mana afuwa saboda kan kaza kuma cikin jawabi.
Nan to kada ya tsammanin cewa wai wata azaba ce Ubangiji yake masa. Wannan Ya ɗauka cewa lokaci da bai ba kuma na Allah zai bayyana da wannan abin, amma babu wani abu a ciki. Asali ita kanta addu'ar ibada ce, ko ka ga amsa ko baka ga amsa ba za ka ci gaba da yin ta domin a matsayin ibada take. To sai kuma tambayar sa ta biyu cewa ƙayyade lokaci. Walala ko dai shi wancan bai mana fahimta ba sosai. Abinda muke nufi da ƙayyade lokaci shine mun ambaci wasu lokuta ne da ake yin addu'o'in kuma ake samun ijaba. Misali, ai mun ambata cewa a lokacin saukar ruwan sama ana amsa addu'a, lokacin tsananin zazzaɓi da ya dame ka ana amsa addu'a, lokacin da matafiyi ya tafiya ana amsa addu'a. Amma ba muna nufin cewa yanzu misali yau ka ci bashi, rana ya ce kake da tsammani za ka ci gaba da yin addu'a Allah ya baka wannan, tare da cewa rana ya ce ai sati guda ne, ba wai ka ajiye akan sai an amsa maka wannan ba, amma fatar ka shine amsa ma. Dan haka idan mutum ya ci bashi wata guda yake tsammanin zai biya, ya fara addu'a daga yanzu, to ai yayi abin da duk ya kamata, domin yana son Allah ya cika masa burinsa kafin wancan lokacin. Ba wai ya sa ma Allah lokacin amsa addu'ar ba ne, ba Allah ya sama ba, amma yana son Allah ya warware masa wannan abun kafin zuwan lokacin. Wannan idan an yi wannan buƙata ce wadda kuma ta dace a mata, kuma ba an sa ma Allah lokacin ba ne, baya kuma cikin gaggawar da ake magana. Ai kaga cewa misali akwai daga cikin maganar magabata cewa sukan ce godiya ta tabbata ga Allah, ko kuma sukan ce Allahumma ballighna Ramadan, misali ka isar da mu Ramadan. Ai kaga ai kamar an sa lokaci, to amma kuma ba wai yana nufin cewa yanzu aka sa ma Allah lokacin ba ne. Abinda kawai aka hana a cikin addu'a shine isti'jal, gaggawar neman amsa. Yawa idan ka roƙa ka zura ma Allah. Misali ai yanzu ana shirin fura wutar siyasa, ko kwanan baya na yi wannan program ne, na ce mutane tun daga yanzu za su fara roƙon Allah akan cewa Allah ya kawo musu shugabanni na gari, ba sai lokacin ya zo ba. Tun daga yanzu za a fara addu'ar, tunda ai yanzu kowa yana ji a jikinsa, ko kowa ya ga abin da yake faruwa. To daga yanzu ya kamata idan mun yi salloli da karatun Alkur'ani da wasu zikirori da wasu abubuwa na ibada, mu rinka sa wannan abin cikin addu'o'in mu cewa ai mun san lokacin da za a yi zaɓen, mun san lokacin kuma da za a canza gwamnatin, mun san lokacin da za a rantsar, mun san lokacin da za a yi handing over, mun san lokacin da za a fito a yi zaɓen. Amma muna gaya mu Ubangiji kafin wannan lokacin, kaga kenan mun sa lokaci. Kafin wannan lokacin Allah ka kawo wanda zai fitar da ƙasar nan daga cikin, mai fitar da ita shine Allah, amma yana amfani da sabab. Na ba da misali wata rana lokacin da manzo Allah ya rasu, an samu rigingimu tsakanin sahabbai, har ma wani ya fito yana cewa manzo Allah bai mutu ba. Amma da wa aka yi amfani wajen fitar da al'umma daga cikin wannan rigimar? An yi amfani da Abubakar ne, wanda kuma ana tsammanin warware rikicin ya fito ta wajen Umar. Yanzu mutanen ƙasar nan sun yi kyakkyawan zato akan wani wanda ya yi shugabanci ko yake yi, ko ba haka ba, amma kuma ba ta hannunsa ne Allah zai sa sababin ba. To yanzu in kun roƙi Allah, Allah zai iya kawo wanda ba kwa tsammani, wanda kila ta hannunsa ne Allah zai sa sanadiyar ƙasar ta fita. Don haka tun daga yanzu ya kamata ku yi ta roƙon Allah cewa Allah ka kawo wanda da shi za ka yi amfani wajen fitar da ƙasar nan, mu ba mu san shi ba. Ma idan ka tsaya kana cewa a jam'iyyar kaza ne, in ka tsaya kana cewa a jam'iyyar kaza ne, duk jam'iyyun masu ƙarfin ba wanda ba su yi ba, kowanne an gani. To mu kawai yanzu addu'ar ba ga wani mutum ba ne, addu'ar mu ita ce cewan Allah ya fitar da ƙasar daga hannun wadda zai fi mana alheri. Ba dole a'a sai wani mutum ya zo shi muke gani ko kuma a wata jam'iyya ba. Mu ba wannan ba ne. Mutanen ƙasar nan su saka wannan, su yi addu'a kawai Allah ya kawo wadda zai fitar da ƙasar. Kuna son, shi kuke zato ko ba kwa tsammanin sa, shi dai Allah ya san wanda zai amfani da shi, to ya kawo muku shi. Shi ne kun ba mu Allah zaɓi ku. So kaga wannan lokaci ne, saboda haka maganar a sa lokaci, misali ka ci bashi kana son Allah ya fitar da kai, wannan daidai ne ka roƙi Allah ya warware maka kafin zuwan lokacin bashi, ba matsala ba ce.
Allah saka da alheri da wannan bayani. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da yawa, muke magana daga ina?
Musa Garba Dogiya Kange, garin Lafiya, Taraba State.
To barkanka da warhaka.
Awa barka, ina jingina wa malam.
Muna godiya.
Allah ya sa albarka cikin irin wannan ayyukan da kake yi.
Muna godiya, amin.
Cikin mahaifa.
Amin amin, muna godiya.
A to tambaya na shine.
Na'am.
Kamar misali kuna da masallaci naku.
Na'am.
Sai kuka sanya jarin masallacin ta wajen yin noma.
Na'am.
Da kuka samu amfanin gona.
Na'am.
Ya kai zakka. Kuma wannan masallacin tana ɗawainiyar marayu. Tana ɗawainiyar taimako waɗanda suka samu matsala. To idan ta samu amfani misalin zakka za ta fitar ne ko kuma za ta ajiye kawai gaba ɗaya ɗungurgun?
Na'am.
Shi ne tambaya na malam.
Na'am.
Na'am, ka gane matsalar yadda take?
Ban gane ba.
Dukiya ce ta al'umma, amma ba ta mutum guda ba ce. Ba ta mutum guda ba ce. A ai zai wuce ma ta kwamitin masallaci, tunda masallacin aka yi ma kuma don a taimaki waɗanda suke ma'abota buƙata. Magana sai an cire masa zakka ma duk bata mata so ba. Kowa ma za a iya taimaka masa, dukkan mabukaci. Don dama an yi ne don a taimaki mabukata. Kamar dukiyar ƙasa ce. Yanzu ka ga ba za ka iya cin ma gwamnatin ƙasar nan in an sai da man fetur a fito da zakka ba, kuma kuɗin sun kai nisabi. Ba yin wannan. Saboda abin da ya shafi dukiya ta al'umma ba mai ita. Mutum ɗaya bai isa ya buga ƙirji ya ce tasa bace, ta mutane ne. To sai dai in ka raba mutanen kowa ya mallaki nisabin zakka.
Nan kuma
To nan kuma sai ya fitar. Amma in dai bai mallaki nisabin zakka ba, to ta al'umma ce, a'a an noma ana ciyar da wani. Dama makasudin shine a taimaka wa marasa shi. Ita kanta zakkar dama makasudin ta shine. Yanzu ka ɗauka baitul mali ba ta da zakka, saboda dukiyar ba ta kowa ba ce, ta al'umma ce gaba ɗaya. In kana son ka fitar mata da zakka, to sai ka raba ta kowa ya samu nisabin zakka, sannan ya shekara a hannunsa. Idan kuɗi ne, in kuma ba kuɗi ba ne, to shikenan sai a raba. Noman da muka yi ya kai misali ka mallaki nisabin zakka, to sai ka cire. Amma yanzu an yi ne dan a taimaka ma al'umma. To dama gajiyayyu ake taimaka ma, ta kanta zakkar in an cire gajiyayyun ake. Saboda haka dukiyar ta al'umma ce, wannan noman da aka yi kawai za a raba wa mabukata ne, don babu mai ita hakika guda ɗaya. Liman bai isa ya buga ƙirji ya ce amfanin gonan nasa ba ne, haka ladan, haka yan kwamitin masallaci, to ta waye? Ta al'umma ce, za ka raba musu zaɓe. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ya karama sallah, barkan ku da haka.
Barka dai.
To ya karama sallah, ya kawai kin da ta yi magana akan sulhu kiran.
Daga ina ne wani?
Akan me?
Ina kiran ku ne daga nan a wancan inda zai kaso. Wala Muhammad.
Na'am.
Mun yi magana akan me?
Akan sulhu kairan.
Sulhu, na'am.
Na'am.
To mala, akwai wani aboki na wanda yake amana da na tafi umara, azumi yana da kwana 20. Sai je kan iyali na yana so ya lalata da ita. Kana ji wannan?
Ina jin ka.
Yawa, to Allah bai bani sa'a ba, ta samu ta kubuce ta bar shi a cikin ɗaki. To daga baya kuma sai ya kira ni a can ɗin, ya yi ta kame kame dai da sauransu, da na dawo dai muka zo aka taruwa ta yi ta shari'a akan al'amarin. To aka tabbatar da rashin gaskiyansa duka a kai. Amma dai wani abu bai faru ba, amma tun daga lokacin bai ba ma magana, yanzu haka mahaifiyar kuma ta rasu, amma ni ban je na masa ta'aziyya ba.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Shi ne nake tambaya a kai saboda tsananin wannan abin da ya aikata min din.
Na'am.
Eh.
To, daga cikin abin da na ƙirga na namba na tara na sa khiyanatul amana. Shine ha'inci cikin amanar da aka baka. Zai yi yiwuwa wannan cin amana ya masa. Sannan shi cin amana wani abu ne wanda idan kana neman babinsa a ce za a yi wa mutum haddi a kansa, babu shi. Abin da kawai ake shi ne idan ka ha'inci amana, to za a nuna maka amanar a cikin wuta, a ce kuma ka shiga ka ɗauko ta.
A wannan sai an koma lahira. To wannan shine. To amma zan iya yanke hulɗa, amma ba zan iya yanke magana ba. Ba sani ba ko mai tambayar yana da fahimta. Yanke hulɗa shine duk wata mu'amala da muke na da zan zo da kai gidana kila mu ci abinci ko kuma a'a za mu yi harka ta kasuwanci ko ta wani abu, duk zan iya yanke ta saboda baka da amana. Amma idan muka haɗu, assalamu alaikum, wa alaikum salam, mu gaisa, wannan ba zan yanke shi ba. Amma dai wata amana wanda ta shafi aminci idan ka maka tun da ka ci amana, ba zan yarda da ita ba. Wannan idan kai wannan ba laifi kai ba, saboda amanar da aka ci maka ko aka yi maka ƙoƙarin cima, da Allah ya sa cewa matar ba ta da amana ita ma, da komai ya faru, komai da zai faru. To amma sai Allah ya sa mai amana ya samu, kuma aka zo aka zauna ya yadda ya ci amana. To kaga daga yau maganar ya zo gidana ma ai bata mata so ba, don zai iya faruwa. Maganar kuma in muna da wani harka ta kasuwanci ko ta wani business duk zan iya katsewa. Amma maganar ɗaya da ba zan iya katsewa ba shine in mun gamu za mu yi sallama, za mu gaisa, shikenan kowa kama gabansa, ka sani na sani yawa. Sannan a irin wannan kuma in wani ya zo ya tambaye ni amanar ka, zan ce baka da ita, shi kuma ba giba ba ce, ban ci naman ka ba, saboda kamun na gani. In wani ya zo nemi shawara akan zai kulle wata amana da kai, haƙƙi ne na musulunci in gaya masa cewa wani maciyin amana ne, baka yi giba ba, kuma ba za a rubuta maka ci naman mutane ba. Hasali ma hadisi ya tafi akan cewa azzalumai dan an ambace su ba a ce ba a yi giba su ba. Duk waɗanda suka ci amana suka zama azzalumai, in an ambace su to in dai akan wannan amana ce to ba a yi zalunci ba. Saboda haka ai sa'a ma ya ce, wanda wani sahabi ya ce shi fa in ya ga wani ma tukunna kusa da matarsa ya ce to zai buge shi ne kawai, zai rakaɗe shi ne kawai ya tafi. To amma dai ba zuga shi nake kada ya je wani abin da ba shi kenan, ina faɗan abin da abin nan ba. Ya ce in ya ga wani da matarsa to sai yadda hali ya ƙare, sai yadda ƙarfinsa ya ƙare. To sahabbai suka yi ta mamaki, sai yake ce musu kuna mamakin kishin wane ne? Suka ce ya ce to Allahu aghyaru minhu, Allah ya fi shi kishi. Dan haka matarka ba abin wasa ba ne. Wani ya zo ya attempting a wannan cin amana ta kai iyaka, ta kai iyaka. Kuma in banda Allah ya same ta ita mai amana ce mai tsarewa ba, ai da matsalar ta bace. Da yanzu watakila ya saka wani dangi a cikin ‘ya'yanka wanda kuma ba naka ba ne, don zai iya yiwuwa a samu juna. Daga nan ta shigo da jinsin wata dangantakar da bata halatta ba, kuma in ka mutu ta halatta ma wannan yaron gadon, kuma bai halatta ba. Sannan an gwama jinsin halal da haram, ai zina malam illa ce.
Na jima.
To amma da yake Allah ya sa an same ta mai amana, ta fice ta bar shi, kuma ya zo ya yi ikirari da kansa, ai ba mutumin kirki ba ne wannan, wallahi ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Amma in an gamu, saboda girman musulunci ya ce a yi sallama a kuma gaisa, to shikenan, wani assalamu alaikum, lafiya lafiya, to aniyar kowa ta bi shi. Amma dai ba zan taɓa ba wanda zai iya yiwa ya manta wannan abun a ransa, ba zai yi ba. Kuma ayar Qur'ani ma cewa wa sulhu khair, eh na yadda mun yi sulhu, za mu gaisa mu yi magana, amma dai banda maganar gidana, maganar abota ma tunda zai iya wannan cin amanar.
Babu ita.
A ai abotar ba manzo Allah cewa yayi falyanzur ahadukum man yukhaliluhu, ɗayan ku ya duba dawa zai yi abota. Ka duba da waye, ai wanda ya fito da wannan bai kamata kai abotar da shi ba, in haɗu kawai a gaisa. Ai munafiki ne malam. Yanzu kai da Allah ya sa ya samu dama akan wannan matar, me kake tsammani? Matsalar fa tana da girma sosai, amma tunda an yi ta ta wuce, to in mun gamu mu gaisa, assalamu alaikum, lafiya, shikenan kowa ya gaban kansa. Yawa ya tuba, wannan tsakaninsa ne da Ubangiji, tunda ni dai bukatarsa bata biya ba a nan gurin. Wannan nasa ne tsakaninsa da Allah, idan ya tuba wannan wani abunsa ne shi da Ubangiji. Amma dai ba zan taɓa amintuwa da shi ba, na in bar shi da iyali na kan ba zan yi ba. Kuma abokinka malam, bayan ka tafi umra ya zo gidanka, ba abinci ya kawo matanka ba, ba wani abu ya taimake su da shi ba, ya zo ne ma yau matarka fyaɗe.
Ai wasu kasan wasu mutane idan an zauna ma ana sulhu sai su ta neman goyon bayan kila wanda ya ha'incin. Ba za a taru a saba masa ba, ya kamata a taru a nuna masa munin abin da yi. Yawa idan ta kama ma a kaurace masa na wani ɗan lokaci ba zai wuce kwana 3 ba, dan ya shiga taitayinsa. To wannan duka musulunci bai hana ba, amma dai kada ya tsawo ya kai har kwanaki biya. Saboda haka bayan kwana 3 mun gamu za mu gaisa, amma cin amana kam yayi attempting. Yawa kuma kada ka ce ba shi da zunubi dan bai samu yayi zinab ba, bai samu bane, ba da ya samu zai yi. Shi yasa annabi ya ce wanda ya shiga Makka yana son ya sata, yana son ya ta'adda, sai ya kasa samun dama a gidan harami yayi, to zunubinsa yana nan kamar wanda yayi. Allah sauke.
Amin ya Allah. Wannan kuma yana tambaya ne game da tirka-tirkar aure ne shi ma. Ya an yi zama ne an tattauna akan zai mai da tsohuwar matarsa gidansa, inda suke da 'ya'ya biyu ne ko nawa ne a tsakaninsu, ta je ta yi wani auren ta fito. To shi ba mazauni ba ne. Sun gama daidaitawa, ya aika da sadaki, ya yi tafiya kan in ya dawo za a ɗaura sai ta dawo. To a cikin wannan yanayin ne ya canza mata waya da layi, wani lokaci kawai ya kira ta a waya sai ji wani ya ɗauka. Sai aka ce masa ai jiya ta yi aure. To da ya dawo kuma ‘yan uwansa, wakilinsa, shi ma bai san komai ba. Ya masa ya ce gashi gashi halin da ake ciki, aka je kuma dai aka yi ta kame kame dai aka rasa me za a gaya masa. An nemi a dawo masa da sadakin sai ya ce a'a, shi matarsa yake so. Kuma a farko su gidan su matar sun yi zama sun ce babu wanda zai iya zama da ita sai shi, tunda tsohuwar matarsa ne har sun kai kaza kaza, an dai tattauna. So shi ne shi bai karɓi sadaki ba, har yanzu yana wurin su kuma ya ɗan tsawon lokaci.
Wannan matsalar ba ta gidan rediyo bane Malam Abubakar.
Ƙwarai.
Ba ta gidan rediyo bane wannan matsala. Matsala ce da take buƙatar tukunna. Ya ba da sadaki ma waye ba?
Ita.
Ba waliyinta ba? Kai ma baka sani ba. Akwai kuskuren da mutane suke. Kai da mace kawai haka ba za ka ɗauki sadaki ka ba ta haka kawai shikenan sai a watse ba. Shirme kake, kuma akwai alamar wauta tare da kai, saboda ba za ta iya ba da kanta ba. Ina waliyin ta yake? Ya kamata da shi aka yi magana. Sannan wancan da ya kawo sadaki aka ɗaura masa aure, shi wajen waye je aka ɗaura masa aure? Waliyin guda ɗaya shi zai zama munafiki, ko kuma ita ne munafuka, ko kuma shi wanda ya bada sadakin shi ne wawa? In zance kake da kai da mace kai kare, to akwai wani abu daban. Sannan su karan kansu mata ina son in ba su shawara su daina ma zama kawai wasu suna karɓan sadaki su kaɗai daga wajen wanda za su aura. Akwai rinto a ciki, akwai matsaloli iri daban-daban. Dan cewa akai wa'atun nisa a sadukati hinna nihla. Akwai abubuwa da ake da buƙata, mace ba ita za ta aurar da kanta ba. Yanzu irin alkawari da wasu suke, a zan bar ki ki aikin gwamnati in mun yi aure, a zan bar ki ki gama makaranta anya. Duk wannan tsakanin mace ne da miji, wani ya ba sa shiga ciki, ba a saka su. Sai kuma an yi auren sai su zo da matsalar, ko ya hana ta yin karatu, ko kuma ya hana ta zuwa aikin. Duka wannan da yake tsakaninta ne da shi, ba waliyi ba kowa. Ai Qur'ani cewa fanki hunna bi izni ahlihin, ku aure su amma da izinin waliyansu. Da za ka yi maganar sadaki da ita ce zan baki sadaki, a da waliyinta. To ta ya za a yi waliyi shi kaɗai ya karɓi sadakin mutum biyu? Zai yi wahala, akwai wani abu daban. Shi yasa nace maka ba maganar rediyo bane, ba magana A to ai shawarar da ke bayarwa yanzu ma, ai duk mai hankali yanzu ya fahimci cewa ba zai magana da mace ita kaɗai ba.
Shi dai shawari yake nema wai. Na.
A cikin shawarar da na faɗa ko, ai duk wanda ya gane wannan ya san cewa fa ba zai je ya kulla maganar aure shi kaɗai da mace ba. Yanzu da akwai babanta a ciki, da akwai waliyinta a ciki, kana jin zai bari a karɓo sadakin wani kuma duwa zuwa gwama guda biyu?
A inda ya faɗa akwai babanta ciki.
To akwai munafurci kenan a ciki. In dai akwai munafurci, to shawara shine a haɗa su duka. A haɗa su duka. Ai fuqaha sun ba da matsaloli cewa waye ya fara zuwa, nawa aka ɗaura, wa aka yi kaza, wa aka yi kaza, matakai ne iri daban-daban. Kuma waɗannan ya kamata su samu malamai ne a yi zama. Ba magana ce ta nan rediyo wanda zaka bugo yanzu mu ce ma kaza da kaza da kaza, ba wannan muke magana. In dai muna buƙatar a warware matsalar sai duk ɓangarorin sun haɗu. Wannan shine abin da ya kamata a yi. So shawara ta shine su koma wajen waliyan.
Yawa, shi waliyin sai ya wakilce shi, ita ta zo, waliyin ta ya zo, ya aka yi haka?
Wannan kuma yana cewa menene girman falalar karanta suratul Ikhlas ga mamaci, sannan a wani lokaci aka fi buƙatar karanta lokacin?
To kiyasi ne wannan wanda Ibn al-Qayyim yayi magana cewa ya ce shi bai da wani nasi wanda ya samu na za a karanta ta akan mamaci, amma idan mai lafiya ko baba ko abin nan ko ɗa ko mata ko nan sai ta karanta ta ce ta yi wa mamacin sadaka da ladan, shi ya ce wannan magana ta yi. Yawa, falala kuma ni bana iya tantance, amma manzo Allah ya faɗi cewa suratul ikhlasi tana daidai da rubu'ul na alqur'ani. Yawa, saboda haka a kiyasance in ka karanta ka ce Allah kai wa mahaifina ladan, Ibn al-Qayyim yana ganin za a cikin kitabun ruh ya ce wannan zai iya yiwa za a ba shi ladan, kuma dama buƙatar shine ladan ya isa ko. Yawa, don ita kulhuwa ai kirari take ma Ubangiji da ɗayan tashi, amma babu maganar roƙon aljanna ko gafara a cikinta duk in ka bi ma'anoninta, amma tana da girman darajar lada. Saboda haka in ka ce ka ba da ladan wa mahaifi, wannan babu wata matsala. Yawa, amma in ce za a bashi kaza, a'a, ni ma dai na tsaya a nan cewa za a bashi ladan da aka ce in an karanta ana bayarwa, sai kai kyauta da shi, to za a bashi.
Amma ko wani lokaci ne da
Ba wani lokaci, ko da daddare ko da rana, ko da yaushe zaka iya musu. Ai ta addu'a ga mamaci ko da yaushe ne, musamman iyaye, ko da yaushe.
Ko a cikin sallah.
Wala Abubakar, kana da neman wani abu da
Magana ya ƙare.
daban. A idan mutum zai ma kansa addu'a a cikin sallah a sujjada, to ai ko zai iya mamaci.
Magana ya ƙare.
Inda har an yarda an ce faji ta yi du'a, ku yi ƙoƙarin yin addu'a a cikin sujuda. To, ka gani?
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Ballantana ma a ciki shi kenan jika.
Wa alaikum.
Na'am.
Bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubakar ya da kai da Sheikh Adam Muhammad Dukuru, ina muku fata alkhairi.
Muna godiya.
Insha Allah. Kai dai suna tare da Zubair daga nan kuce jihar Yobe, karamar hukumar Gulani.
Na'am.
Na'am.
Allah ina maka fata alkhairi. Muna godiya da yadda kake wayar mana da kai, muna godiya. Ubangiji Allah saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya mana albarka dukan mu da dukkan zuri'ar mu.
Amin. Amin malam. Amin malam. Amin malam.
Amin.
Amin malam. Muna godiya.
Allah muna so malam ka mana addu'a Allah sa mu gama da duniya lafiya da kai da ku da kuke gabatar da wannan shiri da mu da masu sauraron mu duka.
To babu laifi, idan mun zo ƙarshe za mu yi addu'a insha Allah, sai ka tuna mana insha Allah.
Masha Allah, na gode, Allah tashe ku lafiya.
To madalla, muna godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Ka gaggauta, kai ne kiranmu na ƙarshe, lokacin ya ƙare.
Kana magana da Jawar Magaji garin ɗan kasuwa da yi masa zauri.
Na'am.
Tambaya na shi ne a kan kamar misali mutum da ya yi sallah, duk lokacin da mutum ya yi fatiha wasu suka nake yi kamar ana bismillah bayan wani sura haka misali. To me ya kamata a yi?
Bismillah.
Mutum ya yi bismillah ne abu ya kawo wani suran da zai kawo ko kuma kawai in ka tsaya fatiha kawai za ka kawo sura kawai ba wani damuwa na ba.
Kafin ya kawo sura, tsakanin sura da Fatiha. Na'am.
Na biyu kuma misali kamar ciniki ne aka yi sai ya kasance aka haɗa baki da abokina da yake kamar ana ina ganin launin abu akwai maslaha da tsakaina da abokina da haka sai aka ce abokina shi ne zai kayan nawa. To har ya saya a ce an haɗa baki ne da shi a kan baki ne zai saya ba. Bayan an yi ciniki sai daga baya aka yi wani ma wanda kaman ba ana ga kaman ko ba shi ne nake da.
Hello?
To tambayar shi ta farko da yayi cewa ana karanta bayan an gama Fatiha ana sa basmala. Na'am, duk masallaci da zai karanta Fatiha sannan zai fara sura ne farko, to ana son ya sa basmala, don wannan shine tsarin Alƙur'ani, sai dai surar Bara'a. Misali yanzu ka gama walad dalin kana son ka fara wadduha, to sai ka yi bismillah a ƙarshen Fatiha amma sirran, sannan sai ka ɗora wadduha. Amma idan za ka sara ne daga tsakiyar wata sura kai gaba, ka gane, kamar ka karanta yanzu walad dalin sai kuma ka zo za ka karanta idza sama'un fatarat misali, za kuma ka fara ne daga ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, to ba sai ka sa basmala ba.
Amma in farkon sura za ka fara, to ka sa basmala. Wannan haka tsarin yake a rubuce a Alƙur'ani, kowa ya buɗe haka zai samu. Duk surar da za a fara akwai basmala. Wannan shine. Sai kuma batun cewa za a sai kayansa. To wannan shine yana ɗaya daga cikin khiyanatul mu'amala da muka ce, ha'inci na mu'amala shine na saye da sayarwa, wanda za a je a haɗa baki da wani ya zo ya sai kayan, watakila kai masa arha. Wannan ba daidai ba ne, munafurci ne. Kuma Allah mun gabatar da ayoyi guda 6 cewa Allah baya son masu ha'inci, kuma da gaske yake Allah baya son su, da gaske yake, ba wasa ba ne, dan kada wani ya ɗauka da wasa ne. A ba wasa Allah yake ba. Yadda yi wannan munafurcin aka cuci wancan, to Allah baya son shi. Dukkan maha'inci Allah baya son sa. Yawwa, saboda haka mutane su sani kan mu'amalar saye da sayarwa muna zaluntar mutane, ana zuwa a haɗa baki a yi a cuci wani ko a sa ya sai da kayan da arha ko wani abu mai kama da haka. To duk waɗannan alamomi ne na ha'inci, wanda kuma satin da zai zo mun ce za mu faɗi matsalolin ko illoli da al'umma take tafiya akan ha'inci. Ha'incin zai jawo musu matsaloli, kuma za mu ambace su a darasinmu mai zuwa insha Allah, in Allah ya kai mu lokacin.
Na'am, muna godiya da ɗan sauran lokacin ga masu buƙatun addu'o'i baki ɗaya.
Sannan kamar yadda wani bawan Allah ya soma al'umma, ya soma kansa, cewa da masu sauraro duka a yi musu addu'a Allah ya sa kowa ya gama da duniya lafiya. To muna tawassuli da wannan haduwar tare da yi ma annabi salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nastaghfirullah wa natubu ilayh, nastaghfirullah wa natubu ilayh, nastaghfirullah wa natubu ilayh. Muna roƙonka ya Allah Ubangiji, dukkan masu sauraron mu da suke jin mu, Allah ka sa kowa ya gama da duniya lafiya, kamar yadda shi mabukacin addu'ar ya nema.
Amin.
Mu da muka haɗu a nan da waɗanda suke sauraron mu, Allah ka sa kowa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Muna roƙonka ya Allah, waɗanda suka rasa cikin mu ka ba su, domin akwai waɗanda suke rayuwa cikin kunci, ba su da abinci da wadatacce, suna rayuwa cikin wata irin wahala. Allah kai ne mai ciyarwa, ka ciyar da su. Allah waɗanda suka rasa ka ba su. Allah marasa lafiya a asibiti ko a gida ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu. Muna roƙon kai Allah, wannan garin kai mashi albarka, wannan jihar tamu ya Allah ka tsare ta da tsaronka. Ya Allah wannan ƙasar tamu ka tsare mana ita da tsaronka ya Allah. Ubangiji masu tada fitina idan za su shirya muna roƙonka Allah ka shirya su, idan ba za su shirya ba Allah kai ne kwakwalen su yake hannunka, kai yadda za ka yi da su. Allah muna roƙonka ka futar da mu daga rigimar su, Allah ka futar da mu daga rigimar su, Allah ka futar da mu daga fitinar da suke tayarsa. Ubangiji Allah ka tsare mana imanin mu, malaman mu da iyayen mu dukkan su kai musu gafara ya Allah, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin wani bawan Allah da ya taimaka kawo muku shirin, sai kuma hukumar jami'in Progress ba da ma gabatar da shirin, Sheikh Muhammad Kurmuka na da shi tsawon sa guda. Sunana Abubakar Yahaya, nake fatan za mu kasance da ku wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.